Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, sannunmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Ibada Daga Tushe. Shiri da ke zuwa muku daga nan S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9 tare da ni Nasir Suleiman Sale. A kowace mako shirin yana tare ne da Sheikh Abdulrahman Azzamfari, wanda a yanzu haka ma cikin hukuncin Allah malam ya samu zuwa kuma yana zaune. A karmakon lahu, barkanku da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Idan masu sauraro ba su mance ba, a shirin da ya gabata na satuttuka da suka wuce, mun yi magana ne akan la ilaha illallah, watan sharuɗanta guda bakwai da malam ya kawo mana. Wanda a yau muna sa ran in malam ya karkare bayani a wancan satin, to yau zai zama za a tafi zuwa ga gaba ta biyu, watan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma. Tsaya a daidai inda kuka gama mana bayani akan na sharɗi na bakwai cikin sharuɗan la ilaha illallah. Ban sani ba an karkare bayanin?
Insha Allah mun karkare bayani, sai dai dan muraja'a dan tunatarwa.
Na'am, akramakumullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna keɓance shi da godiya da ya azurta mu isuwa wannan lokacin da muke gabatar da wannan darasi mai mahimmanci, wato ibada daga tushe.
Na'am.
Muna cikin dai al-ibadatul qalbiyya, wato ainihin ibada ta zuciya.
Na'am.
Kamar yadda dai muka sha maimaitawa cewa ita ibada kashi biyu ce, akwai ibada ta zuciya, akwai ibada ta gaban jiki. Ibada ta zuciya ita ce babbar ibada, ibada ta gaban jiki ita ce ƙarama. Ibada ta zuciya fiƙihunta ana kiran shi alfiƙihul akbaru, wato babban fiƙihu. Ibada ta gabai ta jiki ana kiran fiƙihunta ana kiran shi alfiƙihul asgar, wato ainihin ƙaramin fiƙihu.
Na'am.
Mun tattauno abubuwa da yawa har inda muka kawo ga ma'anar la ilaha illallahu da sharuɗanta da rukunanta. Rukuni guda biyu ne gare ta, shine korewa da tabbatarwa.
Na'am.
Kore dukkanin abin bauta da tabbatar da ita bauta zuwa ga Allah shi kaɗai.
Na'am.
Sannan sai kuma sharuɗanta guda bakwai, kamar yadda ainihin Malam Nasiru kai ishara a kansa. Shi na ɗaya shine ilimi, sanin ma'anarta, wanda yake kore jahilcin ma'anarta. Ma'anarta kuma dai shine ɗin kore duk wani abin bauta da tabbatar da bautar ga Allah, shine hakikanin ma'anar ilimin la ilaha illallah. Sai kuma yaƙini, shine ainihin rukuni na sharaɗi na biyu, yaƙini wanda yake kore shakka. Mutum ya zama wannan magana cewa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah kaɗai, to babu shakka yin wannan yaƙinin shine rukuni na biyu. Sai rukuni na uku shine alƙabulu, karɓarta. Idan mutum aka faɗa ya daɗin ya karɓa, kuma ya furta ta harshensa ya kuma yadda a zuciyarsa. Sai rukuni na uku, na huɗu kenan ko?
Na'am.
Na huɗu shine ainihin jayuwa da miƙa wuya da saranda ƙarƙashin ita wannan la ilaha illallah, cewa mutum ɗin ya gama yadda ya saki jiki cewa babu abin bautawa da haƙƙi da cancanta da gaskiya sai Allah rabbul alamin kaɗai.
Dukkan sauran bayi masu daraja bayansa ne, kuma aikinsu shine bautar Allah da kuma koyar da bautar Allah ɗin. Sai kuma na biyar shine gaskiya wadda ke kore ƙarya, wato mutum ya faɗe ta da gaske, kada ya faɗe ta ainihin yana taraddadi, a'a, da gaske zai faɗe ta ba tare da ƙarya ba. Yawwa, sai kuma na shidda shine ikhlasi, ya mutum ya faɗe ta don Allah, ba don neman wani abin duniya ba, ba don ya ba wani haushi ba, ba don tsoro ba, don komai, don dai neman yarda Allah da gamsuwa. Na bakwai shine son ta, son kalmar, ya zama yana son wannan kalma fiye da komai, kada ya kuskure ya haɗa son wannan kalma, wato son Allah kenan, mutum ya so ba a bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. To wannan soyayya ɗin to ta zama ta tabbata insha Allahu ta'ala. Wannan shine hakikanin duk wanda ya tabbatar da wannan abubuwa guda bakwai, to yanzu ya tabbatar da ma'anar la ilaha illallah. To sai rukuni na biyu na shahadatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta tana da sharuɗa guda huɗu. Sharuɗa guda huɗu. Duk mutumin da bai tabbatar da waɗannan sharuɗa guda huɗu ba, to bai tabbatar da Muhammadu Rasulullahi ba. To Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Yawwa, bari in faɗe su a gurguje, a jere, sannan daga baya a dawo a bayanin ɗaya bayan ɗaya. Na farko, ta'atuhu fi ma amara. Yawwa. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara. Na uku, ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Na ƙarshe, ina ga shikenan ko?
Na'am.
Ta'atuhu fi ma amara.
Na'am.
Tasdiquhu fi ma akhbara.
Na'am.
Yawwa. Na farko, bari mu fara ga farko. Ta'atuhu fi ma amara.
Na'am.
Na san yan uwa su ji da kyau. Tasdiquhu fi ma akhbara, na biyu kenan.
Na'am.
Ijtinabu ma naha anhu wa zajara.
Na'am.
Na huɗu shine na ƙarshe, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a.
Na'am.
Bari in fassara. Na ɗaya, da'atu fi ma akhbara, fi ma amara. Yi mashi da'a cikin abun da yayi umarni. Ma'anan Muhammadun Rasulullah na ɗaya shine da'a gare shi cikin abun da yayi umarni. Za mu dawo mai bayani.
Na'am.
Na biyu, gazgata shi, shine tasdiqu fi ma akhbara, gazgata shi cikin abun da duk ya faɗa.
Na'am.
Yawwa, yana daga cikin sharuɗan Muhammadu Rasulullahi. Na uku, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, nisantar abun da ya hani a gare shi kuma ya tsawatar.
Na'am.
Yawwa, na huɗu shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da shar'anta.
To.
Waɗannan su ne sharuɗa guda huɗu na Muhammadu Rasulullah. Sai bayani.
Na'am.
Kasa da.
Na'am, akan kula. Kafin mu tafi maganan bayanin su. A can farko na shi la ilaha illallah. Kamar kun ce ita kalmar la ilaha illallah kamar mabuɗi ce mai haƙwara.
Haka.
Ai, wanda waɗancan sharuɗa bakwai dole sai an same su kamar kafin la ilaha illallah ta yi amfani wa mutum.
Haka.
Kenan shi ma Muhammadu Rasulullahi wannan sharuɗan nasa guda huɗu da ka faɗa.
Haka. Haka.
Su ma kamar la ilaha illallah ne, ina nufin su ma in mutum bai same su ba kenan Muhammadu Rasulullah ba ta
Ba ta yi ba. Shi ma mabuɗi ne mai haƙwara. Shi ma wannan haƙwaran guda uku in babu su to ba zai ba magana shiga aljanna gare shi. Ba magana shiga aljanna kwata kwata.
Na'am, akan
Kwarai. Allah saka alheri malam, ka hito da karatun sosai.
Bismillah.
Wato kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne.
Na'am.
Kuma manzon Allah ne.
Na'am.
Kuma shine shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya.
Na'am.
Bayan duk taron annaba da nazonsu da annaba da manzanni inda Allah tabaraka ta'ala ya halitta kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya ambata cikin Qur'ani da wa'inda annabi ya ambata cikin hadisi da wa'inda ba ambata ba. Don Allah ya faɗa ya ce ciki akwai wanda Allah ya ba da labari, akwai wanda ba a ba da labari ba.
Na'am.
To sai ya zama shugabansu. Da nan sai kuma aka tace su ina annabawan guda abin adadi mai yawa wanda ba wanda san adadinsa sai Allah.
Na'am.
To kuma sai aka sake tace wasu guda biyar, su ake kira ulul azmi minar rusuli, wato shugabannin annabawa, shugabannin annaba da manzanni su guda biyar.
Na'am.
Aka sa shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salamu, Annabi Musa alaihi salamu, Annabi Nuhu alaihi salamu, Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Su wa'annan guda biyar ɗin kuma sai aka naɗa manzon Allah kuma shine shugabansu.
Na'am.
To wannan girman da yake da shi sai ya aka turo mashi addinin musulunci saƙo na ƙarshe, wanda daga gare shi ba za a sake turo wani annabin Allah ba da wani saƙo daga Allah.
Na'am.
Daga gare shi an ruhe wahayi, Allah ba zai sake turo aya ba, ko ƙwaya ɗaya, ko rabin aya, ko kalma ɗaya. Allah ba zai sake turowa ba daga gare shi, ya turo mala'ika Jibril a gaya ma ainihin al'umma cewa ga abin da Allah yake so a yi ko ga abin da Allah yake so a bari daga manzon Allah. To kaga wannan aiki da aka bashi da kulle ƙofar manzanci da wahayi daga sama, to sai ya zama Allah tabaraka ta'ala ya sanya makasa zai shirya shi, ya tanade shi tanadar da zai iya ɗaukar wannan saƙo wanda ake kulle dukkanin saƙuna gaba ɗaya.
Ai afuwa akramakumullah.
Na'am malam.
Kun ce daga gare shi, daga kan annabi.
Eh.
Allah ba zai sake turo wata kalma ko wani abu da yake so a yi ba.
Da yake so a yi, ya aiko a matsayin saƙo, sabon saƙo zuwa ga banu, zuwa ga halittarsa a bisa bayan ƙasa, ko kalma ɗaya, ko harafi ɗaya.
Na'am. Na'am.
Allah ya riga ya kulle daga manzon Allah. Daga ranar aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum.
To ai magana ta sake rincaɓewa.
Ai ba rincaɓe a ciki kwata-kwata. Ai da aka ce kaga yanzu kalma ɗaya shine mafi karanci ai.
Na'am. Na'am.
To sai muka dawo mu ce kai harafi ma ɗaya.
Na'am.
Kaga shine mafi karanci bisa kalma ko?
Na'am.
Daga harafi ɗaya har ya zuwa wani littafi sukutum da guda ba za a sake turowa ba daga bayan manzon Allah.
Na'am. Da da kuka ce daga kansa Allah ba zai sake turo da wata kalma ba. Watan abin da yake take yake ƙwaƙwalwata shine akwai muna tare da jama'a da yawa wanda za ku ga wani malami ko wani za mu ce bawan Allah salihi zai yi mafarki ya haɗu da annabi ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza.
Eh.
To da sai na fahimci maganan ku da kuka ce daga annabi.
Haka.
Tunda annabin ya yi mafarki da annabi ne, annabi ya gaya masa, sai ina ganin kamar ba matsala. To amma kuma sai kuka ƙara cewa daga ranar da aka saukar da aya, shine ce magana ta sake rincaɓewa akramakumullah.
A ka dai sake fito da maganar.
A'a.
Eh, ka sake bayyana da abin da ake nuhi. Eh, daga ran da aka sauka da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Na'am. Na'am.
Ba a sake saukar da wani al'amru aw nahyu ba. Umarni ko hani na shari'a shikenan an kulle. To sai kuma aya ta ƙarshe wadda malamai mafi yawan malamai su a kanta suke, shine wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa la yuzlamun.
Na'am.
Wanda wannan aya in ka lura ba sabon umarni ba ne, ba sabon hani ba ne.
Na'am.
Yana ciki an riga an gama saukarwa.
Na'am, na'am.
Wannan aya da aka saukar daga gare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan riwayu cewa ya kwana 7, ya kwana 8 ne kawai a duniya ya rasu.
La hawla.
To daga gare shi idan ya gama manzancinsa ya koma ga Allah aka ruhe, ba a sake saukar da ko harafi ɗaya ga wani.
Na'am.
Kuma shi karan kansa manzon Allah ya gama nashi aiki daga rasuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a yi mahulkinsa ba a ce ya ba da sabon sako ko sabon annabci ko sabon wani kaza ko wata addu'a ko wani salati ko wani rududi ko wani kaza, babu. Sai dai abin da ya riga ya karanta ɗin nan kawai.
To.
Idan aka yi mahalki da shi, in mutum ya san sifofin shi, ya karanci sifofin Annabi Muhammad a cikin hadisai, ya tabbata cewa yadda ya ga siffofinsa a karance haka ya mahalkin, to shi ɗin ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma abin da zai bashi ba zai bashi saɓanin abin da ya tabbata ba, dama ya riga ya gama. Ce ka je ka ci gaba da sallawa ne, dama ya riga ya faɗa ya gama. Ce ci gaba da azumi, ya riga ya gama.
Na'am.
Amma ya faɗi wani abu sabo na wata ibada wadda ba ita ba, to ba shi ba ne aka yi mahalki, wani abu ne aka yi mahalki daban.
To.
Ya riga ya gama, ai ya gama nashi aiki ya tafi. Saboda haka da a ce wani zai ci ya yi mahalki da annabi, annabi ya ce mashi sallah azhar raka'a shida ce, to yanzu ba annabi ya mahalki da shi ba.
Kuma idan ya ce mana annabi, sai mun rantse, mu ce mun rantse da Allah ba da annabi kai mahalki ba, domin manzon Allah bayan rasuwarsa ba zai ƙara komi na ibada ba, ya riga ya gama isar da manzancinsa kuma ya tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To
Akan ko da yake ka mu ci gaba, ci gaba.
yawa yawa, to akan wannan daraja da yake da ita da matsayi da yake da shi, to sai aka turo shi a matsayin manzon wannan ibada ta ƙarshe, wadda daga gare ta ba za a sake saukar da wata ibada ba.
Na'am. Na'am.
Bautar Allah nan aka dunkule dukkanin manzancin annabawa da manzanni, aka dunkule shi, aka yi summarizing nashi, aka cire mai wahalar duka aka zubar, aka bar ingantaccen mai sauƙi wanda ba zai buwayi banul bashar ba, ba zai buwayi aljani ba, ba zai buwayi mala'iku ba, ba zai buwayi duk wasu halitta masu bauta mashi masu mai tasbihi ba.
Na'am.
Sai aka dunkule aka kawo aka ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan dunkulallen sako wanda aka kawo mashi, wanda gare shi an dakatar da kowane irin sako sai dai saƙon shi. Dan haka yanzu ba zai zo ya ce zai bauta ma Allah da addinin Annabi Musa ba ko Annabi Isa, duk da manzanni ne sauransu, da dai addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi, da shi ake bauta mashi.
Na'am. Na'am.
To ƙarƙashin wannan daraja da yake da shi, sai ya zama Allah ya tanade shi, ya turo shi da wannan sako dunkulalle na ƙarshe, wanda daga saƙon Annabi Muhammadu ba wani sako da zai sake dawowa kuma daga baya. Kuma shi karan kansa saƙon nashi da zaran ya bar duniya, to kuma shikenan an gama saukawa, babu abin da ya rage sai dai bi. Kuma alhamdulillah Allah ya alƙawalin kuma saƙon za a tsare shi, za a tsare Qur'anin, za a tsare sunnar ta Annabi Muhammadu, babu abin da zai shige ta na caccanzawa, tana nan har ranar da Allah zai ga dama ɗoke wannan ilimi a bisa bayan ƙasa.
Na'am.
To shi yasa da ya zama shi Allah idan ka ce ka yadda da shi ba za a bauta ma kowa ba sai shi, to yaya za a bauta mashin? To akwai buƙatar kuma a turo wanda zai koye da za a yi bautan. To shi Allah ba shi ba ne zai ce Malam Nasiru yi kaza, Abdurrahman yi kaza, a'a, sai aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan koyarwar na bautar da za a yi mashi shi shi kadai.
Na'am.
Yawwa, la ilaha, babu abin bauta da haƙƙi illallahu sai Allah. To ya za a bauta ma Allah da haƙƙi? Ya za a kore duk wata bautar da ba ta Allah ba? Ya za a koyar da bautar Allah bisa yadda shi Allah yake so? Sai aka ce to Muhammadun Rasulullah. To in kana son ka san yadda za a bauta ma Allah da haƙƙin nan, to Annabi Muhammadu shine manzonsa, shine ɗan aikensa wanda ya turo don ya koyar da yadda za a yi mashi bautan nan.
Na'am. Na'am.
Aka ko turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da shekara 23 yana koyar da bautan nan.
Alaihi wasallam. Na'am.
To da haka ba za a yi shi Annabi sulba ya tabbata gare ka kai ɗin ya zama ka karɓi Muhammadu Rasulullahi, sai wa'annan abubuwan guda huɗu sun tabbata a gare ka, sai sun tabbata a gare ni.
To. Na'am.
Na farko dai tunda manzon Allah ne, to wajibi ne mai da'a gare shi, shine ma'ana da'atuhu fi ma amara.
Na'am.
To ai yanzu duk abin da zai umarce mu daidai ne idan muka bi shi.
Na'am.
Annabi ɗaya ake bi ido rufe, babu kasada. Amma duk wani mutum wanda za a bi, to dole sai an tsaya an duba bin ya yake. Annabi kawai ake bi mutlaka. To da haka sai mun bi shi, tunda yanzu shine za mu bi ya nuna mana yadda za mu ainihin bauta ma Allah don mu samu tsira a wurin Allah.
Na'am.
Ta'atuhu fi ma amara.
Na'am.
Yawwa, sai kuma duk bayani ne a gurguje, shine sai kuma tasdiqu fi akhbara. Tunda shine Allah din ya turo da yadda za a bauta mai shi shi kadai, to kuma dole mu gazgata shi shi manzon Allah ga abin da ya gaya mana cewa wannan din shine bautar Allah.
Na'am.
Eh, wannan shine bautar Allah, kuma haka ake bauta ma Allah. Abu kaza din ba bautar Allah ba ne, tunda manzon Allah addinin sa ya zo da saƙonsa ya zo da abubuwa guda biyu.
Na'am.
Annafi wal ithbatu, tabbatarwa da korewa. Ga abin da yake daidai a yi, ga abin da bai kamata a yi ba. Annabi ya isko ana bautar gumaka har a wajen Ka'aba, ana kashe-kashe, ana sace-sace. Ya isko ana halayen ƙwarai, ana kaza kaza.
Na'am.
To sai annabi sama ya tabbatar da mai kyau, ya kore mara kyau. To dole mu gazgata shi idan ya ce Allah ɗaya ne, mu yadda. Zakka wajibi ce, mu yadda, mu ce i haka ne, i haka ne Allah ya turo shi, gaskiya ne annabi yayi.
Ka gazgata shi cewa aljanna gaskiya ce, siradi gaskiya ne, wuta gaskiya ce, ba mai azata sai Allah, komi ka gazgata shi.
Na'am.
Akwai dalilai akan haka da yawa. Sai kuma a matsayinsa na wanda aka turo da waccan bautar da Allah yake so a yi bayan an kore duk wata bauta an tabbatar ita ga Allah, shine ijtina wa ma naha anhu wa zajara, a nisanci duk abin da ya hana kuma ya tsawa a kansa. Kaga daga cikin babban abin da manzon Allah ya hana shine shirka.
Na'am.
Shine na farko ai ma, sannan duk abin da ya biyo baya.
Na'am.
Kai hatta ma cin abinci, shan ruwa, riƙe dukiya, sa sutura, mulki da sauran abubuwa, akwai abin da annabi ya ce ya hana kar a yi.
Na'am.
Kuma ya yi tsawa. To shi hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na ƙarƙashin hanin Allah da hanin shi manzon Allah.
Na'am.
Domin aikin da manzon Allah yake aiki ɗaya ne, duka Allah yake wa aiki, babu nashi shi na daban.
To.
A babu nashi shi duk na Allah yake yi. Ko dai ya ja Qur'ani ya ce maku Allah ya ce kar ku yi kaza, ko kuma shi da kansa ya ce kar ku yi kaza, domin yin haka din Allah baya so.
Na'am.
To shine na uku. Na huɗu shine Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Mutum idan ya yarda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa, to ba zai bauta ma Allah ba sai da abun da Allah ya shar'anta. To nan ne ainihin taken wannan shiri namu ya fito.
Na'am.
Ibada daga tushe.
Daga tushe. Na'am, akan.
Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a.
Na'am.
Ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Kaga ba za a bauta ma Allah da gado ba. Ba za a bauta ma da Allah da al'ada ba.
Na'am.
Ba za a bauta ma Allah da bid'a ba. Ba za a bauta ma Allah da ra'ayi ba ko son zuciya.
Na'am.
Illa bima shara'a. Sai da abin da manzon Allah ya zo da shi da shari'a.
Na'am.
Kuma abin da annabi ya zo da shi na shari'a, Qur'ani ne da sunnan Annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am.
To wannan su ne abubuwa guda huɗu wanda mutum ba zai taɓa tabbatar da Muhammadu Rasulullahi ba sai sun tabbata a zuciyarsa.
Na'am.
Na farko, ɗa'a ta keke da keke sakakkiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan duk ya tabbata daga sahabbai.
Na'am.
Ɗa'a ta ƙarshe, muddin annabi ya ce shi ke nan, magana ta ƙare.
Na'am.
Na biyu shine gazgata shi cikin abin da duk ya ba da labari. Lokacin anna suna shakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je daga nan Masjidil Harami ya je Baitullahi Harami can Qudus, duk a cikin dare ɗaya. Daga nan cikin dare ɗaya kuma ya je har can sama.
Na'am.
Wato ainihin ya je abin al'arshi, abin can wajen al'arshin Allah, ya je har Sidratul Muntaha.
Na'am.
Ya karɓo sallah ya dawo. Sai Quraysha suka fara ƙirƙirar dariya, suka ce kai, lalle wannan na daga farkon abin da za mu tuhuma wannan bawan Allah. Ya za a yi? Suka kalli irin kilomitoci ko milola kwanakin da ake yi daga Makka zuwa ainihin Baitullahi Harami Qudus.
Na'am. Na'am.
Kuma ya ce ya je cikin dare guda, banda ma ya je har sama ta bakwai har wajen al'arshi ya karɓo sallah.
Na'am.
Yawwa, suka fara dariya dan ƙoƙarin ƙaryata shi.
Na'am.
Abubakar radiyallahu anhu na je ce in dai ya faɗa to da gaske ne.
Na'am.
Faqad sadaqa, in qalaha faqad sadaqa. In dai ya faɗi wannan magana cewa ya je ya yi Isra'i daga Makka zuwa Baitullahi Haram, Baitul Maqdisi, daga nan kuma ya je ya aso sallah zuwa a wurin Allah tabaraka ta'ala a al'arshi, in dai ya faɗa to gaskiya ne. To shi yasa Abubakar ya samu darajar Siddiq.
Na'am.
Ya gazgata, ya yadda. Wato ana son duk abin da manzon Allah ya ce maka ya yi ma daɗi gare, bai ma daɗi gare bai, ya sa ma al'adar ku, ya sa ma kazanka, ya sa ma son zuciya, kawai ka yadda hakan ne. Kuma in ka tashi aikata, ka aikata a matsayin kana aikata abin da yake da tabbas wanda babu kasada a cikin shi.
Na'am. Na'am, na'am, akan kalla kafin mu ci gaba bari mu ɗan sha ruwa.
Na huɗu shine na'am. Na'am.
Shirin nan ne na Ibada Daga Tushe da yake zuwa muku daga nan S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Shirin da yake zuwa muku a kowace ranar Alhamis da misalin ƙarfe 2:30 zuwa 3:30. Don ba a manta ba, kafin mu tafi hutu rabin lokaci, malam ya fara mana bayani ne akan sharuɗan Muhammadu Rasulullah bayan kammala bita da ya mana akan sharuɗan la ilaha illallah. Malam ya gaya mana cewa ita ma kalmar Muhammadu Rasulullah tana da sharuɗa har guda huɗu, kamar yadda ya ce na farko yi masa biyayya, na biyu gasgata abin da ya faɗa, na uku gudun saɓa masa, na huɗu shine kar a bauta wa Allah sai da abin da Annabi Muhammad ya sharɗanta. Akramakum lahu, kafin mu tafi kun yi ƙara bayani akan na farko, yi masa biyayya da kuma gudun abin da ya shafi yi masa saba masa. Na'am.
Yawwa, to shine muna kan gazgata shi sai magana batun nisancar abin da ya hana. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka aiko, Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin ɗa'ikin shi ya gaya ma halittansa a bauta ma shi shi kaɗai. Daga cikin bautarsa shine akwai bin umarni, akwai hani.
Na'am.
Wato bin umarni, akwai kuma hannuwa daga hani. Wannan shine sharaɗin waliyantaka.
To.
Allazina amanu, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun.
Na'am.
Waliyan Allah babu tsoro a gare su, ba baƙin ciki. Su ne waɗanda suka yi imani suke taƙawa. Imani da taƙawa, taƙawa shine imtithalul awamiri wajtinabun nawahi.
Na'am.
Bin umarni da hannuwa daga hani. Bin umarni da hannuwa daga hani na daga cikin babban bautar Allah, babba cikin mafi girman bautar Allah banda imani shi da Allah ɗin, to shine bin umarni da kuma hannuwa daga hani. To shine aikin zama wali. To ya danganta ga yadda mutum ya riƙe wannan ƙa'idar bin umarni da hannuwa daga hani. In ka lura, farko na farko shine bin umarni, da'atu fi ma amara.
Na'am.
Sai gashi an kawo ga na uku shine ijtina wa ma naha anhu wa zajara. Kaga bin umarni da hannuwa daga abin da aka hana. Tunda annabi ne kuma shi aka turo da shari'a, to za ka zama wato zuciyarka tana buɗe, ƙwaƙwalwarka tana buɗe. Abin da duk annabi ya ce kar a yi, to ko da kowa a duniya shi yake yi ana yayensa, to kai za ka ce ba za ka yi ba, ka bi umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To.
Ƙwarai kuwa, shine ijtina wa ma naha anhu wa zajara.
Na'am.
Yawa, to shine me yasa ba za ka zama Muhammadu Rasulullahi naka ba za ta zama tabbatata ba, sai ka nisanci duk abin da annabi ya ce kar a yi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan na ƙarshe shine kuma ba za a bauta ma Allah ba, shine wa Allah yu'badu wa Allah yu'badullaha wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Idan ka lura da wa'annan abubuwa guda huɗu, to su ne haƙiƙanin haƙƙin manzon Allah a gare mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da abin da ya shahi yaddan mu a gare shi a matsayin shi na manzon Allah.
Na'am.
Idan muka ɗauki yanzu mu ɗauki ɗaya daga cikinsu mu ce to idan aka bar ɗaya fa sauran na amfani, sai mu ce a'a. Misali sai mu ce to za mu mashi ɗa'a, za mu gazgata shi, za mu nisanci abin da ya hana, amma za mu bauta ma Allah da abin da bai shar'anta ba. Wa'yancan guda uku za su amfana? Ba za su amfana ba, kai ma ka sani.
Na'am, akramakum.
Za mu yi mashi da'a.
Na'am.
Za mu gazgata shi.
Na'am.
Za mu nisanci abin da ya hana, amma ɓangaren bauta za mu yi ta abin da muka ga dama. Kaga har yanzu ba mu tabbatar da cewa manzon Allah manzon Allah ba ne. Ba mu bashi haƙ, ba mu yarda da cewa manzo ba ne. Dan in manzo ne mu yarda manzo, dole mu jira me ya zo da shi na bautan. An aiko shi da yadda ake bautan ko ba a aiko shi da yadda ake bautan ba? A an aiko shi da yadda ake sallah. Har ma daga Makka aka ɗauke shi ya je har al'arshi aka baka shi salloli guda biyar.
Dan haka dole mu tsaya koyar da mu da ake sallah. Arwala ya koyar, eh ya koyar. Zakka ya koyar, eh ya koyar. Komi ya koyar sallallahu alaihi wa alihi, hatta jihadi da siyasa da diplomasiya take ake cewa na harkokin ƙasashen waje da na cikin gida kaf, da ciniki da ajiya da bankuna, babu abin da manzon Allah bai koya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi manzon Allah kan can kau rayuwa ce ta addini da rayuwa da duniya.
Na'am.
To don haka ba za mu bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta.
Na'am.
To wannan shine ainihin ɗan sharhi a taƙaice, sai bayani cikakke ga kowace gaba.
Na'am.
Da aka ce da'atuhu fi ma amara.
Na'am.
Me dalili? Idan muka duba suratul Nisa'i, Allah ya ce aya ta 13, tilka hududullah.
Na'am.
Wancan dokokin Allah ne. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a da manzonsa, yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi aljanna ba guda ba, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim.
Na'am.
Kaga aka ce wanda yawa Allah da'a da manzo cikin abin da Allah annabi ya zo da shi na Qur'ani ko sunna annabi Muhammadu.
Na'am.
Na biyu, wa may yuti illaha war rasula, duk wanda yawa Allah da'a da wannan manzon, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, Allah ce suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am.
Ƙwarai kuwa, duk wanda yawa Allah da'a da wannan manzon, kaga wannan wanda bai wa Allah da'a ba, bai wa manzo ba, ko yawa Allah da'a amma bai wa manzon Allah da'a ba, to man ta yaya ma za ka wa Allah da'a ba ka wa manzon Allah da'a ba? Ta yaya za ka yi? Kamar mutumin da ya zo ya ce shi yanzu ya yarda da Qur'ani bai da hadisin manzon Allah ba. To ta ina ka san Qur'anin ma? Ai sai da aka turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alqur'ani ya shekara 23 yana koyarwa. Saboda haka amma suratul Nur aya ta 52, wa man yuti illaha war rasula, wanda yawa Allah da'a da wannan manzon, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, ya kiyaye dokokin sa, fa ulaika humul faizun.
Na'am.
Waye zai koyar da dokokin Allah? Manzon Allah.
Na'am.
Suratul Ahzab aya 71, yuslikum a'malakum wa yaghfir lakum wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a da manzon sa, faqad faza fawzan azima, ya barabauta rabo mai girma. Fatihi aya ta 17, laysa al a'ma harajun wala al a'raj harajun wala al marid harajun wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a da manzon sa, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, zai shiga da shi aljanna.
Na'am. Na'am.
Wa man yatawalla, duk wanda ya juya ya kiwa Allah da'a da manzo, yu'adhibuhu azaban alima. A cikin Nisa'i har yanzu 80, may yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yawa annabi da'a to yawa Allah da'a. Wa man tawalla, duk wanda ya juya ya kiwa annabi da'a, fa ma arsalnaka alaiha hafiza, ba mu turo ka ka tsaya kana tsare su ba, a'a, kai faɗa, in ka faɗa shikenan ka isar da saƙonka.
Na'am.
A cikin Ali Imran 32, qul ati'u Allah war rasula, ce ku yi wa Allah da'a da manzon nan, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Idan kuka juya kuka ki wa Allah da'a da manzo, to Allah baya son kafirai. A cikin suratu Ali Imran 132, wa ati'u Allah war rasula, ku yi wa Allah da'a da manzo, la'allakum turhamuna.
Na'am.
A cikin suratul Ma'ida aya 92, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu, ku yi wa Allah da'a da manzo, ku yi taka tsantsan, fa in tawallaitum, in kuka juya ba kuka kiwa Allah da'a da manzo, fa alamu annama ala rasulina balagul mubin, abin da ke kan manzon mu shine isarwa mabayyaniya.
Na'am.
Kai, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu, ku yi wa Allah da'a da manzo, kada ku juya daga gare shi, wa antum tasma'una. Anfali aya ta 20. Anfali 46, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin.
Na'am.
Ku yi wa Allah da'a da manzo, kada ku yi jayayya, ku wace, ku yi rauni, ƙarhin ku ya tafi, ku yi hankuri, lalle Allah na tare da masu hankuri.
Na'am.
Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tuti'u tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Ka ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa wannan manzon da'a, in kuka juya to abin da ke kansa ya isa,
Na'am.
kuma abin da ke kanku yana nan a kanku, in kuka bi shi kun shirya.
Na'am.
Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Ba abin da ke kan Annabi Muhammadu sai dai isarwa kawai, shi ba ya da dama zai iya shiryar da wani ya zama musulmi, ko ya shiryar da wani ya zama Ya nisanci kafirci, sai dai annabi ya ce kar a yi, amma shiryawa ta zuciya tana wurin Allah.
Na'am.
Waqimus salata wa atuz zakata, waqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi wa annabi da'a, za ku samu. Cikin suratul Nur aya ta 56.
Na'am.
Duk a gurguje muke faɗa. Idan muka lura da wannan ayo suke bayani na ayiwa Allah da ayiwa annabi Muhammadu sama da, sai mu kalli society mu na al'ummar musulmi. Mu so nawa ne za ka ga mutum ya tsaya kai da fata yana son yawa Allah da'a, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka je yana da'awa cewa shi masoyi annabi ne, amma idan ka lissafa abubuwa da yawa da ya bijiri ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan da yawan gaske. Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin akan.
Allah ce wa Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina balagul mubin. A cikin Sahihu Muslim, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ce man ata'ani faqad ata Allah.
Na'am.
Duk wanda ya man da'a yawa Allah da'a, wa man asani faqad asalla.
Na'am.
Duk wanda ya saba min ya saba ma Allah. Wa man yudil amir, duk wanda ya wa shugaba da'a faqad ata'ani, yayi mun da'a. Wa man ya'sil amir, duk wanda ya saba ma shugaba faqad asani, ya saba mun. Yanzu kaga da haka kaga Sudan ana can cikin bala'i.
Na'am.
Saboda an saba ma shugaba, wanda saba ma shugaban ya bayu zuwa ga saba ma annabi. Sa'a ma annabi ya bayu zuwa ga sa'a ma Allah, Allah ya sauko da bala'i. Shi yasa a cikin Sahihu Muslim ma an sake faɗa wani maganar game da irin wannan.
Na'am.
Hadisin ainihin Abu Burda daga Abu Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani misali, ya ce misalin irin yadda aka aiko mun, aka aiko ni, inna masali wa masala ma ba'athani Allahu bihi. Ya ce misali na da misalin abin da Allah ya toro ni da shi shine kamar mutumin da ya zo ma jama'a sani, ya ce ya ku jama'a, akwai wasu sojoji bayan wancan ainihin dutse ko bayan wancan tsaunuka, da haka ku shirya ku nisance su, ku yi hatara don ku gudu.
Na'am. Na'am.
Annabi ya ce wanda ya yarda ya gazgata shi, ya amince da shi, ya mai da'a, zai tsira. Wanda ya ce kai ku ƙyale shi kawai, ina sojojin suke, wai suna can bayan tsauni, ce ku ƙyale shi, to idan sojojin suka malayo za su halaka shi.
Tabbas.
Kaga manzon Allah wannan babban misali ne ya kawo na ai mashi da'a.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai wajabci ga maza da mata da shugabanni da malamai da almajirai da 'yan kasuwa da 'yan gidan rediyo da 'yan talabijin.
To.
Wa'azi Allah ya ta wala hadda ku malam shi.
Na'am, Akramakumullah.
Duk mu tarmuwa annabi Muhammadu da'a.
Na'am.
Da mun ji daɗi, da duniya ta gyaru, da an samu kwanciyar hankali, da arziki ya yalwata.
Na'am.
To wannan dai a takaicen takaita kenan bayani akan rukuni na farko na Muhammadu Rasulullah.
Na'am.
An gane ko?
Rukuni kenan, wannan ita ce bayani akan rukunin yi masa biyayya.
Eh, rukuni na masa biyayya shine rukuni na farko na rukunin shahadatu anna Muhammadan Rasulullah.
Na'am.
Sai kuma rukuni na biyu.
Rukuni na biyun nan, akramakumullah, ina ga za mu yi haƙuri zuwa mako mai zuwa.
Na'am. Tayyib. Na'am.
Don muna da tambayoyi da suka kamata a ce mun yi a cikin wannan shirin da shirye-shirye da suka gabata.
Tayyib. To bismillah.
Ban sani ba ko za mu buɗe layi.
Eh, za a buɗe.
Kamar a cikin bayanin ku kun ce daga wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam Haka.
Kenan ba wani aiki yanzu da zai mana mu yanzu da muke raye.
A dai lokacin da muke raye ɗin nan, algata malam.
Na'am.
A lokacin da muke raye ɗin nan yanzu, shi manzo Allah ya gama nashi aiki.
Na'am. Na'am.
Yanzu sai dai magadan shi.
Na'am. To shi yasa dama na so in yi tambaya magadat nasa. A cikin bayanin ku kun ce ba wanda ake masa biyayya, kamar makauniya kuka kira ta ko me?
Makauniyar biyayya mutlaka.
Makauniyar biyayya sai annabi shi ɗaya.
Eh. Haka.
To kuma ana cewa malamai magada annabawa.
Eh.
Su ba su yi gadon wannan biyayyar ba kenan.
Ba su yi gado ba ne yau tunan ba suna.
Na'am.
Ba suna.
Na'am.
Ba su yi wannan gadon ba. Su ba biyayya za a yi masu ba.
Na'am.
Yawwa, ba da'a za a yi masu ba, su za a saurari karatunsu ne da shirya wasu da ainihin wa'azinsu da sauransu.
Na'am.
Amma shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa kai da fata ne za a yi da shi.
Na'am.
Yayin da wani wanda ba shi ba yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. To abin da ya bayyana na kuskure sai a watsar, kuma ba zai sa ya zama mutuncin shi ya zube ba.
Na'am.
Abin da ya bayyana daidai sai a bi.
Na'am.
Wannan shine.
Na ji kuma kamar kun ce annabi baya shiryarwa.
Annabi sallama shiriya guda biyu ce.
Na'am.
Qur'ani ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Eh, haka na ji wani malami ya ce.
Ai Qur'ani ne wannan, ba malami ba ne.
Na'am, akramakum.
Sannan sai kuma Qur'anin kuma sake cewa wa innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so.
Innaka la na'am.
Sai ga La tahdi man ahbabta.
Na'am.
Kaga an samu kalmar la tahdi, la tahdi.
Na'am.
Lalle kana shiryawa, baka shiryawa. To yanzu kenan shirya din kala biyu ce.
Na'am.
Akwai shiryar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya mallaka.
Na'am.
Akwai shiryar da ba zai da mai mallaka ba, wannan ba tashi bace.
Na'am.
Shiryar da ya mallaka ita ce shirya ta irshadi. Yawwa, irshadi shine abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, ku yi abu kaza, ku bar abu kaza. To wannan shine irshadi, shine aikin abin da annabi yake yi. Amma shiryawa na zuciya, ya mai da kai musulmi, ka karɓi maganar wannan aikin Allah ne, shi ake kira innaka la tahdi man ahbabta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi baka shirye da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha'u.
Na'am.
To wannan shari'a ita ce ta Allah, shi kadai yake iya shiryar da wanda ya ga dama. Tsakiya arna, a haihi mutum tsakiya arna ba Yahude, amma kuma Allah ya cusa masa shari'a a zuciyar shi.
Na'am.
Da wani abu, wato wani abu wato basir jiddan, wanda Allah zai kada mashi haske a zuciya sai zo sai musulunta. Yayin da wa'azin masu wa'azi da komi duka bai tasiri a gare shi ba, amma sai Allah ya shirya ya sa wani abu kana sai to wannan shirya juya zuciya, wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi.
Na'am.
Ya sha makance sai ya juya ai annabi sallallahu ya faɗa cewa zukatan bayan Allah suna na tsakanin yan yatsun Allah. Yana jujjuya su yadda ya ga dama.
Na'am.
To wannan shari'a din sai a wurin Allah shi kadai yake iya yi.
Ko da yake lokacin mu na tafiya, amma wannan ayar muna fahimtar kamar, ko in ce akwai masu fahimtar cewa tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke gwada cewa annabi yana da wani abu da zai iya yi a yanzu, kamar taimako da sauransu, tunda Allah ya ce annabi yana shiryarwa.
Yes, tunda annabi ya ce yana shirya, to wace irin shirya wacce yake yi? Sannan a rayuwarsa meye misalai na cewa bai iya shiryawa? Shiryawa biyu ce. Akwai shirya da aka bashi dama, akwai da ba za a bashi, akwai ba a bashi dama ba. Lokacin da yana raye ai akwai kafirai da yawa.
Na'am.
Akwai wani musulmi da yake tsammanin manzon Allah yana so, yana so kuma yana da dama ya bar ƴan uwansa na jini manya-manyan kafirai a cikin kafirci. Akwai wanda yake tsammani, ina son in yi tambaya ce don ta fito sosai.
Na'am.
Idan manzon Allah yana da dama na iya shiryawa ya canza zuciyar mutum da kansa, ya shirya da shi, da annabi sallallahu alaihi kafin ya bar duniya, da ba za a da manzon Allah ba zai bar duniya ba face sai duk duniya gaba ɗaya kowa ya zama musulmi.
Na'am. Na'am.
Da duk duniya, saboda annabi ra'ufur rahim ne.
Na'am.
Ra'ufun ne kuma rahimun.
Na'am.
Da duk duniya sai sun musulunta, amma haka manzon Allah ya tafi. Wani lokaci ma kaga lallashinsa ake ta yi, lallashinsa ake ta yi. Abinan za ka halakar da kanka, Allah ya kunu muminina, kaza kaza, ana lallashinsa cewa wannan aikin na Allah ne, iyakaka kawai, wa ma ala rasuli illa albalagul mubin, kawai iyaka isawa ne, shiryawar daga Allah ne. To albalagul mubin shine shiryawar da annabi yake iya yi.
Na'am.
Amma shiryawa ta hidaya to ta Allah ne, domin an raba.
Na'am.
Ga ma wani yana zai zo ya rasu, Abu Talib zai zo ya rasu, annabi ya ce ka ce la ilaha illallah, kalma ɗaya, in tsaya maka da tashin alkiyama a kanta. Ya kalli ainihin su Abu Jahali, sau suka ce kana son ka mutu akan addinin yara, kana kyama addinin Al-Muttalib ne? Ya ce ma manzon Allah kai haƙuri, zai mutu akan addinin Abdul Muttalib, addinin bautar gumaka. Haka kuma ya mutu. Wanda kuma yana daga cikin mutane suka taimake shi taimako na hakika.
Na'am.
Wannan ita ce hakika abin da ya tabbata daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sha'a man sha'a wa aba man aba. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam shiryawarsa tana da kaidi. Akwai shiryawa da Allah ya bashi, ita ce wadda magadansa suke yi. Duk wani malami magajin annabi irin wannan shiryawar da annabi ya ita ce yake yi. Ku yi abu kaza shine mai kyau, ku bar abu kaza baya da kyau. Amma gyaran zuciya mutum ya je ya gamsu, to ba mai sa ya gamsu sai Allah.
Shi kadai.
Shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Wahdahu la sharika lahu.
Wannan shine insha Allah.
To za mu amsa tambayoyi guda biyu, ina ga ba za mu buɗe layin waya ba ga masu buƙatar tambaya ɗin 08069561038 za ku iya turo saƙon katta kwana domin amsa muku tambaya. Akan kuma akwai wanda yake tambaya akan shin ya halatta mutum ya je wajen wani malami ya bashi kuɗi don ya masa addu'a?
Eh, ya halatta ya je wajen wani malami ya bashi kuɗi don ya mashi addu'a.
Na'am.
Bari mu sake maimaitawa. Shin ya halatta wani ya je wajen wani malami ya bashi kuɗi don ya mashi addu'a?
Na'am.
Ya halatta, amma jinga suka yi ko sadaka ya bashi? Shine magana.
To.
Jinga daban, ba da sadaka daban. Ka ɗauki wani abu ka ba wani sadaka, ko malami ko ba malami, ka ce maka addu'a, ya halatta. Kuma in Allah ya yarda wannan addu'a Allah zai karɓa ta.
Na'am.
Shakka babu. Sadaka, wannan sadaka da ka sani, duk mutumin da yake ba da sadaka to Allah tabaraka ta'ala zai biya mashi da buƙatocin da shi addu'o'in da zai yi ba su biya ba.
Na'am.
Albarkar sadaka.
Na'am.
Saboda duk lokacin da mutum aka yi sadaka, wannan addu'ar takaitatta Allah ya saka da alkhairi ɗin nan da ake gani kuma ba komai ba ko?
Na'am.
To yadda ka san kod nan ba haka take.
Na'am.
Yadda ka san kon nan ba haka take. Ana saka ta shikenan ta je sai wurin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya karɓa.
Na'am.
Saboda farin ciki ya shiga cikin wanda aka ba wannan kyauta. Amma injin gace, wani ga kuɗi nawa za ka yi man addu'a in samu abu kaza, wannan haramun ne.
Na'am. To.
Yawwa, kawo dubu kaza idan buƙata ta biya ka kawo dubu kaza, wannan haramun ne ijma'an.
Na'am.
Ito ai jinga ce yanzu. Ita ko addu'a tana nan akan ƙa'idodinta na shari'a.
Na'am.
Addu'a ƙa'idodinta na shari'a shine ka yi ka bar ma Allah iko. Za ka iya yin addu'a ka ce ya Allah aure nake so, amma a lokacin da kake tunanin aure kake so nan da shekara ɗaya, a daidai wannan lokaci akwai karaya 10 da za ka yi ga ƙasusuwanka na wani kwankwatsaccen haɗarin mota. Sai Allah ya kawar da wannan hatsarin motar da wannan addu'a taka, sai a hana auren. Wani sai ya zo ce wallahi na yi addu'a akan yarinya na, amma ina kai baka san cewa akwai kaddara da aka kawar da kai ba albarkacin wannan addu'a da kai. Domin annabi ya ce Allah yana ɗauke abin kaddara, yana canza kaddara saboda addu'a.
Na'am.
Kwarai. To kaga saboda haka ita addu'a da ka'ida, kayi kawai ka bar mu Allah iko.
Na'am.
Akwai sharuɗa na addu'a suna nan da yawan gaske. Na farko, kada ka yi isti'ijali, ka ce lallai lallai da ka roƙa baka za a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka roƙi abin da zai yiwu. Yanzu kana nan ne misali Malam Nasiru mai gidan rediyon S Radio, sai ka ce kana addu'a Allah ka yi, Allah ya baka sarkin Kano.
To.
Ko Allah ya baka Shehun Borno.
To.
Kaga ai baka kyauta ma kanka ba.
Na'am.
Ba dan ko saboda ba ka da sanadiyar kila, amma ba sani ba ko dan ko kana da ko kana kai ma kana cikin masu jin sarauta.
Akramukumullah.
Ka fahimci magana na ko?
Na'am.
Ko a yanzu mutum da muke ciki yanzu kawai mutum ya daga hannu kamar ni in ce Allah ka bani shugaban ƙasar Najeriya. Bai kamata ba. Bai kamata ba, saboda ba ni daga cikin ban ma shirya yin wannan ba. To ana addu'a ne, addu'a wacce take wadda ta dace, ba ainihin addu'a ta guluwi ba. Daga cikin sharuɗan addu'a karɓa kenan. Sannan kuma kada a roƙi sharri.
Na'am.
Ba a addu'a ta sharri.
Na'am. Akramakumullah, a shawarce to kafin mu wuce ita wannan, da mutum ya je shi wajen malamin ya sa ya yi roƙi ko kuma malami ya masa addu'a, da shi ya zauna, misali na ji kun ce sadaka.
Na'am. Na'am.
Da shi ya yi sadaka ya tsaya ya roƙi Allah, wanne ya fi?
Abin da ya fi dukkan su suna da amfani, domin yana daga cikin abin da ake tawassuli da shi, tawassulin da ake ta gwagwarmaya a tsakanin malamai.
Na'am.
Shine addu'a bayan Allah. Ya halatta ka je ka ce Malam Nasiru ya min addu'a.
Na'am.
An ba Malam Nasiru sadaka ko a bashi ba, domin shi din idan ya addu'a ibada ce. Lokacin da zaka ce Allah ka ba wani kaza, shi ma Allah za a turo mala'ika ya ce Allah ya baka kai ma irin abin da ka roƙa mu wancan.
Na'am.
Kaga ibada ce, ba a buƙatar sai an ba da kuɗi.
Na'am.
Sadaka wani abu ne daban. Amma mafificin addu'a shine wadda annabi ya koyar, wacce ma annabi ya koyar ita ce ka ce wane ya maka addu'a.
Na'am.
Amma mafificiya shine wadda za ka yi da kanka.
Akwai azkaru sabahi, addu'o'in sahi, akwai azkarul masa'i, addu'o'in yamma. Zikirin yamma da zikirin sahi, sannan da kuma zikirin kwanta daga bacci da zikirin farka daga bacci. Wa'annan zikirin ya kamata kowa ya same su. Ya riƙe, ba wani matsala da za ta sha gaban mutum face sai Allah tabaraka ta'ala biya mashi buƙata. In tana da alkhairi a gare shi, idan ba ta da alkhairi to Allah zai cire mashi ɗaci da damuwar rashin bai samu biyan buƙatar ba, sannan kuma Allah zai maimaita masa ko zai ya maye mashi gurbin abin da ya fi alkhairi. Banda wannan kuma akwai kuma ita addu'a ta musamman, ta addu'a ta buƙata. Ka tashi kai sallah raka'a biyu, kai alwala, ka ɗaga hannun ka roki Allah ya baka kaza, ya baka kaza.
Na'am, akramakumullah, ko da yake wannan ba sani ba ko zai mayar da mu baya ne kaɗan. Tambayar yake na hukuncin wanda yana la ilaha illallah amma kuma ba sallah.
Wanda yake la ilaha illallah bai sallah, to idan muka kallo ainihin sharuɗan la ilaha illallah, kaga ai ya faɗi.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Tabbas ya faɗi.
Dan haka da zarar mutum bai sallah, ai shikenan, kaga bai wa Allah da'a ba.
Na'am.
Bai girmama Allah ba, sannan kuma ya faɗi sharuɗan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bai bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba.
Kenan duka biyu ya faɗi, da la ilaha illallah da
duk ya faɗi gaba ɗaya, domin Annabi ya ce ayi sallah.
Na'am.
Allah ya ce ayi sallah, sai bai wa Allah da'a ba. Kaga magana ta ƙare.
Na'am, a ƙarshe cikin maganar ku na wajen magana wa biyayya wa Annabi, kuka ce da za mu yi biyayya wa Annabi da mun huta. Kenan za mu iya cewa wannan hadi da muke ciki yanzu, yanda kusan mafi yawan mu muke ɗaga hannu muke ɗaurawa a ka muna ihu saboda matsaloli, yana da alaƙa da rashin biyayya?
Ai manzo Allah tabaraka ta'ala saukar da aya.
Na'am.
Yace falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke sa'a ma umarnin manzon Allah su yi taka tsantsan, su yi hattara.
Na'am.
Fitina za ta same su, shine su ta koma kahirai. Shirka, su ta faɗa cikin shirka. Aw yusibahum azabun, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su.
Na'am.
Na daga cikin halin da muke ciki, ka kalli irin da mutane suke koma kan shirka. Ka kalli da mutane suke fama cikin bala'i da ake ciki, yana daga ciki ai. To shine aka ce walau annahu aqamu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce mutane za su tsaya, walau anna ahlul qura amanu.
Na'am.
To amanu biman? Amanu billahi wa rasulihi.
Na'am.
Kwarai kuwa. Da a ce mutanen ƙauyuka, mutanen garuruwa sun yi imani, sun tsaye da abin da aka sauka daga ubangijinsu, da arziki sun ci sama da ƙasa, da an buɗe musu ƙohohi. Ku kalli tarihin Annabi Nuhu, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace ku nemi gafara ubangijinku, Allah mai gafara ne. Yursilu sama alaikum midrara, zai aiko muka da ruwan sama maimaice. Wayan dudukum bi amwalin, ya ƙara muku dukiyoyi, wa banina, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, hatta haihuwa ku ƙaro yawa. To saboda haka wannan matsala da muke ciki da wayo da muke fama da ita.
Na'am.
To kuma akwai ka'ida da duk abin da muka yi Allah ba zai karɓa ba sai mun tashi mun ɗauki hanyar gyara.
To.
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yake cewa la ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari aw la yusallitanna Allahu alaikum shirarakum, a wata ruwaya aduwakum, fayad'u khiyarukum fala yustajaba lahum.
Na'am.
Ko dai ku yi umarni da aikin alheri, ku yi hani daga mugun aiki, dukkan ku gaba ɗaya ku tashi ku runguma, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya jagororin ku su zama suna da sifa guda biyu, maƙiyanku kuma marasa mutunci.
Na'am. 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 To.
Domin idan maƙiyanku ne suna da mutunci, to mutunci su zai hana su cutar da ku.
Na'am.
Idan suna da mutunci, idan ba su da mutunci masoyanku ne, to soyayya da ke tsakaninku da su za ta sa ba za su ci mutuncinku ba. To amma sai ya zama sun rasa siffa biyu, maƙiyanku kuma marasa mutunci, su dinga lasa maku kuɗa, su kwashe kuɗinku gaba ɗaya, ku rasa yadda za ku yi. Allah ce faye da khiyarukum, mutanen kirkin kuma su cin halal, masu tauhidi su yi addu'a, falau tajawalahum, Allah ba zai karɓa masu ba.
Duk wannan saboda sabawa Annabi.
Saboda an saba ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi, an saba ma saƙon Annabi, an ƙibin abin da Annabi ya zo da shi.
Akramakumullah, muna godiya. Masu sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan cikin wannan shiri namu na yau a daidai wannan lokaci, a madadin shi Sheikh Abdulrahman Azzamfari.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da injiniyan da ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu, ni Nasir Suleiman da na shirya na gabatar nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ku biyo mu ranar Litinin domin jin maimacin shirin da misalin ƙarfe 10 na.